Gaisuwa aljanna ce aka kawo muna na aka sauko muna ta assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kakka bari wani abu ya ɗauke ka ko wani ina yini ina kwana. Ina yini ina kwana tana da kyau, amma kuma bata yi kyau assalamu alaikum ba. Ta zo bayan assalamu alaikum. Da ko mahaifinka zaka gaisuwa, ko mai gidanka zaka gaisuwa, kowa zaka gaisuwa. In ka ce mai assalamu alaikum, ka yi mai babbar gaisuwa. In ka ce mai ina kwana, ka yi mai ƴar ƙaramar gaisuwa. Zaka sai ka fara mai babba, ka fara girmama shi. In ka ce mai assalamu alaikum, ita assalamu alaikum ma'anarta na farko da na ce maka assalamu alaikum, ba zan cutar da kai ba, aminci ya tabbata gare ka. Abinda nake nufi, ni ka na tabbata ba zan cutar da kai ba, ka tsira da gare ni. Ine ma addu'a Allah ya sa wani aminci ya same ka. Shikenan, zaka da ka haɗu da mutum kana jin tsoro ne, ya ce maka assalamu alaikum, shikenan tsoro ya tafi. Wata abinda assalamu alaikum, ni na yi ma alƙawarin ba zan taɓa cuta ma ba, aminci ne daga gare ni zuwa gare ka. Kuma ine maka fatan haɗuwan mu da komi namu ya kasance cikin aminci. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ma hasadatkumul yahudu ala shay'in kama hasadatkum ala salami wat ta'mini khalfal imam. Cewa Yahudawa ba su yi muku hasada ga wani abu ba kamar yadda su muka yi muku hasada akan sallama da kuma cewa amin bayan liman. In ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, mu ce amin. Don haka assalamu alaikum girma gare ta. Don shi Abdullahi bin Salam ya ce lokacin da Annabi sassan ya zo Madina, mutane suka yi tururuwa suka fita wajen gari wajen tarbon shi. Ina cikin waɗanda suka yi tururuwa wajen tarbon shi. Abin da ya fara cewa, ayyuhan nas afshus salam, ya ku mutane ku yaɗa sallama. Speech ɗin Annabi na farko a Madina shine ya ku mutane ku yaɗa sallama. Annabi sassan ya ce kai sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Yanzu mutum sai ya ce wani bai yi min sallama. Duk wanda ya ce wani bai yi min sallama bai da gaskiya. Kai ka yi min sallama? Inda ka cewa kai wani bai amsa min sallama. Lallai abin da ya kamata, mai na tsaye yawa na zamni sallama, masu yawa su wa 'yan kaɗan sallama, ƙarami yawa babba sallama. Amma Imam Nawawi ya ce duk wannan akan mustahabbi ne, duk wannan akan mustahabbi ne. In ƙarami ya haɗu da babba, duk wanda ya fara sallama shi ya fi wani. Amma dai an ce ƙarami ya fara sallama. In ƙarami ya haɗu da babba, ƙarami bai wa babba sallama ba. In mai tafiya ya haɗu da na zamne, mai tafiya bai wa na zamne sallama ba, sai na zamne ya mai sallama ko babba ya mai sallama, ta yi yayi daidai. Don haka alamar girman kai ne ka haɗu da mutum ku wuce, kowa bai ce ba kowa ƙala ba, sai an jima ko gobe wani waje ka ce ya haɗu da ni bai gaisan ba, bai mai sallama ba, gaskiya ba ne. Kai ma ka haɗu da shi ba kai mai sallama ba. Ansa da zaka bai a ce to kai ka yi mai sallama bai ansa ba. In ya ce a'a bai mai sallama, ce ka gani dukkaninku ba ku yi sallama ba. Watan babu.